الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن قطب المختوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ محمد الحارث، أطال الله بقاءه فينا نفعا للعباد والبلاد. جعلنا الله من آل السداد والأمن والبركة والمعرفة واليقين والرشد والهداية بجاه مولانا رسول صلى الله عليه وسلم. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزياد آل الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna ƙara gode ma Allah wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a cikin wannan mazauni mai albarka. Muna fatan yadda muka zauna lafiya Allah ya tashe mu lafiya. Abubuwan da za mu karanta Allah ya dafa mana, kuma Allah ya fahimtar da wa'inda ake buƙata su fahimta a kan shi. Allah kuma ya nuna wa'inda suke nufin mu da shari, Allah ya fahimtar da su. In kuma ba masu fahimta ba ne ba, Allah ya shiga tsakaninmu da su. A raddi ne za mu yi a taƙaice ga Asadul Izala akan jin shirin da ya yi ba a yi mishi martani ba, yakan ta yawo yana yayaɗa magana cewa duka 'yan ɗariƙa kaza da kaza, duk ya faɗi kalmomi da yawa a kanmu, kuma sannan ya ce ba yadda za a yi a kare. To alhamdulillah, shirin ba wai ba za a iya karewa ba ne ko kuma ka faɗi gaskiya ko kuma ba mu dalili ba, a saboda to kai yanayin abun ya zama maka sana'a, jikinka, cinka, shanka. Saboda na lura idan baka yi raddi ba, baka jin daɗi. Kai a kullum abin da kai sa a gaba kenan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana cewa alfitnatu namat, ita fitina ta kasance tana bacci. La'anallahu mana aiqasta, duk mana aiqaza, duk wanda ya tayar da fitina to Allah ya tsine mishi. Ita fitina tana a kwance tana bacci. To amma a koda yaushe kai burinka ya za a yi ka kawo wahmu a cikin mutane, ya za a yi ka kawo fira'u a tsakanin mutane. Duk kalmominka ka ɓata wa'innan, ka ɓata bayin Allah, ka yi zargi, ka munafirci, komi kana yi. To amma insha Allah duk yadda ka faɗa, duk abubuwan da ka faɗa muna da amsa, gashi duka za mu ji, za a baka amsa. Idan kana buƙatar fahimta ne tsakani da Allah za ka yi adalci sai ka duba. Don kuma kana buƙatar san ra'ayinka ne to sai ka yi amfani da shi. Amma kafin mu shiga za mu nuna bidiyon abin da ya tattaro ya yi magana in brief saboda mu yi mu gama ga baki ɗaya insha Allah.
Ilaha illa huwa, duk wanda ya yadda da wannan abun ya sa a zuciyarsa ya yadda da shi, da shi yake bauta ma Allah, na rantsi da Allah kafiri ne ba musulmi ba ne. Na farko, cewa lafzul jalala sunan manzan Allah ne, sunan Allah ne, sunan manzan Allah ne. Mun ce bai da bambanci da dalilin da yasa Allah ya ce kiristoci kafirai ne, cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn maryam. Idan wanda suka ce Almasihu Allah ne, da wannan Allah ya ce masa kafirai ne, to duk wanda ya zo ya ce manzan Allah Allah ne, to wannan qat'an nassin Qur'ani ya ƙaryata cewa kafiri ne. Yadda manzan Allah yake ɗan saƙon Allah, haka Annabi Isa yake ɗan saƙon Allah. Amma ai ana cewa kalimatu ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi. Yadda manzon Allah yake rasulullahi, Annabi Isa ma rasulullahi. Amma tare da haka da suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce masa kafirai. To duk wanda ya ce wa manzon Allah Allah ne, da cewa wai Allah ya arawa annabi wannan sunan, shi ma ana iya kiran shi a ce masa Allahu. Wannan ƙaulan wahidan kafiri ne ba musulmi ba ne. Kuma duk cikin 'yan Tijjaniya, duk wanda ya yarda da wannan aƙidar, na rantse da Allah ba za mu yi masa mu'amala ta musulmi ba. Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, ayar da Allah ya faɗa sifarsa ce cewa innahu huwas sami'ul basir. Ya zo ya ce ba Allah ake nufi ba, manzan Allah shine innahu huwas sami'ul basir. Na rantse da Allah duk Da ya sarraha wannan aƙidar a matsayin shine addinin da shi shine musulunci, wallahi ba za mu yi masa mu'amala ta musulmi ba. Sannan abu na uku, cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya ce annabi ne idaidaita a al'arshin, ba Allah subhanahu wa ta'ala ma. Sannan abu na huɗu, cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba Allah take nufi ba, manzan Allah take nufi, shine iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Na rantse da Allah, dan mutumin da ya da wannan aqida kafiri ne, ba musulmi ba ne. Magana ta ƙarshe yanzu, wannan wanda ya kawo ya ce qul huwallahu ahad, manzan Allah shine qul huwallahu ahad, wanda mun faɗa mun ce ba manzan Allah kaɗai suke nufi ba da wannan sifar. Yanzu mun kawo maganan ɗan anci, kun ji abin da ya faɗa. Wannan ibayu ga aka samu wani ya zo ya yi waƙan Shehu baka haifa ba, haihuwa ka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, ya ce duka Shehu duk shi ne haka.
To alhamdulillah. Ba wai iya wannan ba ne maganan, ya yi su daban-daban daban-daban, don kusan satin nan kullum yakan maimaita maganganun nan, kuma yana buƙata a zo a tare maganan da yake faɗa. So amma za mu yi a taƙaice duk abubuwan da ya faɗa za mu bi mu warware insha Allah. Kamar yadda na faɗa a farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci dukkan wanda yake tayar da fitina. To shi wannan bawan Allah ya dawo ya tayar da fitina. To amma duk abin da ya yi magana, bara mu fara daga kan Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Wannan maganar da ya faɗa, ya ce an yi wa Shehu Ibrahim ƙage, ko duk wanda yake da hujja ya zo ya difa'i, ko kuma idan ma duka dai ya tuhumi duka 'yan ɗariƙa, ya ƙalubalance mu. To ga amsar ka za mu bayar. Ta iya yiwuwa Asadul Izala baka je ka duba tafsirin Shehu Ibrahim da kyau ba, ko kuma ta iya yiwuwa ka duba ka faɗi san ra'ayinka, ka faɗi abin da kake so ka fito ka yayata, ka yi ƙage, ka yi da sisa, ko kuma ka faɗi abin da kake so a yayata wa mutane a ce kai gashi. Mutum da yana son wai shi dole sai ya ɗaukaka, kuma ɗaukaka ta Ubangiji ne. Man tawada rafa'ahu Allah, duk wanda ya kaskan da kai sai Allah ya ɗaga shi. To amma ba da irin wannan hanyar mutum yake neman ɗaukaka ya samu ba. In ma ga samun, to ba zai yi albarka ba. Kaɗan ɗinka mai albarka shine zai zamana ya amfanar da al'umma. A kullum ana son shi mutum, manzo Allah ya fi son wanda al'umma ta amfana da shi, ba mutumin da zai rinka ɓata al'umma ba, ko kuma kullum shi ya kawo damuwa a cikin mutane. To amma ga karatun, bara in karanta maka yadda karatun yake, ka saurara ka ji da kyau. Wa kana arshu alal ma'i. Zan fara daga nan saboda kisar tana da tsayi kar amma ka duba gashi fi Riyadut Tafsir, mujalladi na huɗu, na uku, cikin Suratul Hud, saffa na 117. Ka duba za ka gani abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Ya ce wa kana arshu alal ma'i, ya kasance al'arshin Ubangiji yana akan ruwa, qabla an yakhluqa samawati wal ard, tun kafin Allah ya halicci sammai da kasai. Alma'u huwa awwal makhluqati ba'da haqiqatul muhammadiyya. Shi ruwa shine farkon abin da Allah ya halitta bayan an halicci haƙiƙa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. An fara halittar asalin manzo Allah sallallahu haqiqatul muhammadiyya kafin ruwa. To lokacin da aka halicci ruwa, to al'arshin Ubangiji ya kasance akan ruwan ne. Wa kana al'arshu fawqa al-ma'a, shi al'arshi ya kasance a saman ruwa. La yu'na mulasaqatu ma, ba wai ana nufin ruwan da sama suna ɗamfare da juna ba ne, a'a, akwai tazara a tsakanin su, ba wai a haɗe suke ba a tare. Walakin kana al-ma'u tahta, sai dai cewa ya kasance ruwan yana ƙasa, wal arshu fawqa, al'arshi kuma yana sama ruwan. Ba wai mulasaqatu ma ba, kamar yadda la yu'na mulasaqatu ma, ba wai yana nufin a ɗamfare da juna, kowanne daban yake a sama da ƙasa. Wal ma'u bainahuma, shi ruwa, wa ma bainahuma ghayral mawjudi hatta khalaqa Allahu samawati wal ardina. Ba wani abu da Allah ya samar da shi halitta har sai sanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, wa ma fihi ma min al makhluqat, da abun da yake tare da su na cikin halittu. Faja'ala Allahu Adama khalifatan fil ardi wa askanahu fiha. Allah sannan ya saukar da Annabi Adamu, ya halicci Annabi Adamu, ya sanya ya zauna a bayan ƙasa. Sakanaha banu Adama ila akir dari. Banu Adam za su riƙa zama kamar yadda tun zamanin Annabi Adamu ake zama a bayan ƙasa har zuwa ƙarshen alkiyama za a yi ta zama. Wal mala'ikatu sakanu samawati, amma mala'iku suna zaune a sama, Allah ya ajiye su a sammai. Wa ulil azmi minar rusuli sakanu Bi arwahihim al-kursiyya, su kuma ulil azmi minar rusuli sun zauna da ruhin su ne a al-kursi. Wa ruhu khatimul anbiya'i sakana al-arsha, shi kuma ruhin cikamakken annabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ruhin shi yana zaune a al'arshi ne. Wa hadha ruhu allazi sakana al-arsha huwa al-haqiqatul muhammadiyya, wannan ruhin da ake magana ya zauna a al'arshi, yayi istiwa'i a al'arshi, huwa haqiqatul muhammadiyya, shine haqiqar muhammadiyya. Wa huwa ma'ana, shine ma'anar fadar ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ar-rahmanu ya daidaita al'arshi. Allazi at'abal ulama walam yafhamu, wannan shine abin da ya gajiyar da malamai ba su fahimce shi ba, malamai ma ba su fahimta ba, ballantana kuma ɗalibi, saboda munan ɗalibai ne. To ban san shi ko menene ba, to amma dai gashi Shehu ya faɗa ya ce wannan abun ya gajiyar da malamai ma ba su iya riskan wannan karatun ba. A ruhu khatimul anbiya'i, shi ruhin cikamakon annabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa allazi istawa ala al-arshi, shine wanda ya istiwa'i a al-arshi. Wa arwahu ulul azmi min ar-rusuli, su kuma arwahi ruka na ulul azmi min ar-rusuli ala al-kursi, su kuma rukan su sun yi istiwa'i ne a kursi, suna kursi. Wal baqil awalim, amma abun da ya ragu na sauran alam gabaki ɗaya, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ba wani ɗaya daga cikin mu face Ubangiji ya san makamin shi da kuma inda yake, kowa Allah ya sani. Al'arshi muhidun bi jami'il awalim, shi al'arshi ya kewaye dukkan alam gabaki ɗaya. Al'arshi rahma, yana magana arshi rahmani. Wallazi sakana al'arshi huwa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala allati wasi'at kulli shay, shine rahmar Ubangiji wanda ya yadu a ko ina. A to bara in tsaya maka daga nan, idan kana buƙatar bibiya zaka iya bin dukkan karanta hikayar da duk abun yadda ya kasance. To wannan maganar da ka ƙalubalance mu, na ƙalubalance ka. Shehu Ibrahim ne ya faɗa, ba wai shi Maulana Shehu Malam Harisu ba ne ya faɗa a ra'ayin kanshi, a'a karatu ne gashi nan a cikin firiyar tafsir Shehu Ibrahim ya kawo. Ka yi magana ka ce Shehu bai faɗa ba, ina tunanin raunin karatunka ne ya kai ka baka iya fahimta ba. Amma gashi nan mun fahimtar da kai, idan ka so ka fahimta za ka iya fahimta. Menene shi da aka ce alam, kullu ma siwa Allah huwa alam, duk abin da ba Ubangiji ba shine alam. To ya za ka yi da ayar da Ubangiji ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, kulla, shin al'arshi ba talika ba ce ta Ubangiji? Talika ce, ita ma tana cikin abin da ya tarar da duka duniya, tana cikin alam. Ubangiji ne kadai wanda ba alam, amma kowa da komi al'arshi tana ciki. To dan gashi nassin Alkur'ani ya tabbatar wa rahmati, rahmar Ubangiji wasi'at kulli shay, ya yalwata a komai da komai har zuwa al'arshin. Shine abin da ake magana. Idan ba menene ma Rahman, wane ne Rahman? Shi malaman nahau da lugha gabaki ɗaya abin da suka tabbatar da cewa shine yama dukansu abin da suka tabbatar da cewa shine al'arshi, ai shine rahma. Asali ai an tsago kalmar shi rahma, an tsago su ne daga cikin da rahma da rahmanu da rahimu mushtaqata ne bin rahmati, dukkansu an tsago su ne daga cikin rahmatu. Wane ne rahmatu? Wa ma arsalnaka illa rahmatun lil alamina. Wane ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To menene abin kawo wani magana a cikin wannan? Me baka fahimta ba? Ga karatu nan dai, ina tunanin duk yawan maganganun da ka tittilawa kana maganan gashi nan dai an warware a 'yan mintuna kaɗan. Menene damuwa? Dukka malaman lugha da nahwu gabaki ɗaya malaman duniya sun yi haɗu sun tabbatar da haka. Shi idan aka ce rahama an tsage da Rahmanu da Rahimu duka a jikin rahmatu ne, kuma asalin rahmatu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faɗa alqur'ani. To menene wani abu a nan ciki? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya game ko ina da inda kake tunani da inda baka tunani. A ko da yaushe ku da'ful fahmi, ya zan ce ƙarancin fahimta. Idan mutum bai fahimci abu ba, idan za ka yi adalci sai ka tambayi malaman ɗariƙan, shin me kaza yake nufi? Idan kai ka karanta baka iya fahimta ba, sai ka tambaye su me suke nufi da kaza idan sun yi karatu. Idan suka rasa baka amsa, sannan sai ka fito ka yada ka ce an yi kaza, amma baka tambaya ba. Sannan kuma kai ka karanta, ka so ka yi da sisa kamar yadda ka saba ne, ko kuma baka fahimta ba ne, sai ka nemi sani. Idan ka nemi sani, falillahi alhamdu. A kullum shi mutum, malami da ɗalibi Duka a koda yaushe suna cikin neman ilimi ne. Ba wanda ya gama karatun duniya ya ce ya gama samun komai da komai da yake buƙata. Duk fahimtar ka, wa fawqa kullu zi ilmin alim, akwai na sama da kai, akwai wanda ya fi ka fahimta. Sai ka neme shi, sai ka nemi karatun yaya kaza yake nufi. Dan ashe hannunka ka rasa, sai ka nemi su ahalin abun. Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Kar ka je a gefen fage ka ruka magana kai kadai, ko kuma ka duba littafi. A'a, ka je ka tambayi shehannanka. In kuma baka da shehannai, ka tambayi su ahalin abun. Idan ka nemi ahalin abun, sai ka yi amfani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, ya ce shi afatud dini an-nisyan wa ida'atu an tuhadditha bi ghairu ahli. Shi cutar addini shine mantuwa, wulakantar da addini shine ka bayar da labari ga wanda ba mabocin shi ba. Yanzu ka zo ka saurari karatu, ka faɗi abin da kake so ka faɗa a kan shi, kuma baka tambayi ahalin abin sun baka mai karatun yake nufi ba, baka nemi masaniya ba, amma ka fita ka yaɗa, baka yi adalci ba nan. Adalci shine ka bi ka sani, ka nema a gurin wa'inda suka faɗa abu. Idan ka ji ba su baka hujja ba yadda kake so, ko kuma ba su da hujja, sai ka fita ka yaɗa. Amma saboda muna da yawa, Malam Hassan da Malam Musbahu su ma duk suna da abin faɗa. Insha Allah zan ba su abin magana, su ma duk a cikin abubuwan da ka faɗa za su warware insha Allah.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah saka da alkhairi a karamakallahu Malam Mujtaba. Allah ya ƙara ƙarfin fahimta, Allah ya ƙaro lafiya da tsawon rayuwa mai albarka, a ci gaba da amfanar da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen warware musu shubaha ta azzalumai da munafikai da makaryata. Gaskiya mun ji daɗi. Alhamdulillah, karatunmu da ya gabata, ina ji guda biyu kenan da suka gabata, a ciki akwai takaitacciyar nasiha da muka wa shi Asadul Izala akan ya ɗauki a Kitabu Shifa'i, la'alla zai san darajar shugaba sallallahu alaihi a ciki. Alhamdulillah, farihtu wallahi gayatul farihi, ya ɗauka kuma yana karantawa. In Allah ya idan yana da yaban, yana da rabo ya fahimci wasu abubuwa zai fahimta, idan kuma ba shi da rabo zai dinga sa ita ma da sisa a ciki. Idan ya shigo cikin Ashifa, sai dai in ba za a dawo ana karanta ta ba, amma za a zo inda Alqadi Iyad ya tabbatar da siffofin Allah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma naji yayi maganganu yawa shi kansa Alqadi Iyad a shaida masu kyau a cikin muƙaddimarsa da ya gabatar jiya. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, idan ya zo za a ji har akwai wata guri a cikin Ashifa da Alqadi Iyad ya kawo ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ya kawo malamin tafsirin da ya fassaranta ayar ai ala bi dhikri Muhammadin tatma'innul quluba. To ya zai yi da wannan idan ya tafi? In Allah ya yarda, in har ba za a sa son zuciya a ciki ba, insha Allah zai zo ya duk abubuwan da muke karantawa zai fahimce su. Duk da dai to ita Ashifa littafi ce ba wata neman dalili ba, littafi ce ta masu soyayya. Idan baka shiga da ruhin soyayya ba, akwai abubuwan da da yawa sai ka yi inkari a cikinsu. Kuma karamukumullah, akwai abu ɗaya da na fahimta: duk wanda za a gaya masa girma da martabar shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi inkarinta, ka duba abin da ya faru lokacin da aka saukar da qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Me kafirai da munafikai suka fara cewa? Ai sun ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana so mu riƙe shi hananan kamar takaza nasara Isa, yana so mu kambaba shi ne, mu riƙe shi da kyau kamar yadda nasara suka riƙe Annabi Isa. Kaga duk wanda yake cewa yau an tsawaita ko an tsananta cikin faɗan shugaba sallallahu alaihi wasallam, dan uwan wancan ne. Idan baka gane karatu ba, ka yi adalci, ka saukar da kai, ba wai ka je ka ɗan yanke guri ba, baka fahimci jawabin da aka yi kafin shi, ka fahimci jawabin da aka yi bayan shi, ba wai iya gurin zaka yanko ba. Zan yi magana akan iyyaka na'budu iyyaka nasta'in da shehi ya faɗa. To, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, shin shehi yana nufin cewa manzo Allah ake bautawa kenan, ko me shehi yake nufi? Ba abin da yake nufi ba. Makami ne wannan iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, makami ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma a mu ɗauko wancan hadisin da aka karɓo shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu.
Allah subhanahu wataala yana faɗa, hadisi ne hadisul qudsi, duk da dai wasu daga cikin malaman su suna ganin kamar duka hadisul qudsi ba su inganta ba, amma da yawa daga cikin malaman hadisi sun karɓa hadisul qudsi kuma suna amfani da su. Allah subhanahu wataala yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Manil abdul haqiqi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana cewa na raba sallah kashi biyu tsakanina da ni da bawana. To aka ce bawa a nan sai mu tsaya. Kai ka ce wani hadisin amu ne da kowa ake magana. To waye Abdullahi na farko? Waye ya cika ubudiya, ya ba ubudiya haƙƙinta?
Sallallahu
Waye ya fara wa Allah bauta? Waye Allah ya fara sani a matsayinsa na bawansa? Annabi Muhammadu ne. Kaga wannan hadisin cangwarankwan ɗinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, da Allah ya zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Idan ka duba cikin Alqur'ani, duk gurin da zaka ji Allah yana cewa abdihi, Abdullahi, duka da manzo Allah yake.
Sallallahu alaihi
Ka ɗauki alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, da babanka ake, afwan, abdihi ɗin nan manzo Allah ne. Subhanallazi asra bi abdihi, da wa ake yi? Da manzo Allah ne. Wa annahu lamma qama Abdullahi, manzo Allah ne. Ga gurare nan kace kace Alqur'ani da manzo Allah da ake cewa wannan da manzo Allah ake, da manzo Allah ake, da manzo Allah ake. Zaka tunkuɗe su ne? To in ma an ce ana neman taimakon manzo Allah, iyyaka nasta'in kenan ko? To da Annabi da Ibnu Taymiyya wa ya fi cancanta a nemi taimakonsa?
Manzo Allah.
To wannan sunanta Uqudud Duriya. A ciki zan karanto inda ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyya yake cewa tunda Ibn Taymiyya ya mutu ba a sake taimakonsa ba. Ƙaba'an wannan kafirci ne, wannan shirka ce ƙarara. To kana nufin Allah naka ya mutu kenan, an daina taimakonka saboda babu Ibn Taymiyya. A wannan irin bugun nawa ina ji yana cikin shafi na 325. Na'am, afwan, 326. Yanda ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyya yake cewa lam ajid ba'dahu ala dahri mu'inan, tunda Ibn Taymiyya ya koma ga Allah ban sake samun wani a rayuwata wanda zai taimake ni ba. Ka manta da cewa iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, annabi a Allah shine yake taimako, amma gashi sun ce tun ya ce tunda Ibn Taymiyya ya koma ga Allah babu wanda ya sake taimakonsa. In banda kuka ba abin da yake, babu wanda ya sake taimakonsa. To shirka da kafirci da kake cewa ƙarara ta ƙare a nan. Akwai wani baiti kuma idan ka duba, ina ji feji na 365, inda ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyya yake cewa wahum nuru anwari, Ibn Taymiyya shine hasken hasaken shi, wa sirru haqa'iqi shine sirrin asalin hasalinsa, wahum a unsi ta'anisi wa ma'amani kifati, wanda yake amintar da shi daga dukkan tsoro Ibn Taymiyya ne. Ga sanan a cikin sura Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To shi Ibn Taymiyya ne yake amintar da shi daga tsoro. Kuma abu kaɗan sai su dage su ce wa mutum mushiriki, kafiri. Gashi nan abin da almajiran Ibn Taymiyya suke faɗa, ku koma gidanku ku fara yin gyara mana in shirka ne. Da Ibn Taymiyya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waye ya fi cancanta yi taimako?
Sallallahu alaihi wasallam. Wayyazu billah, ai ba sai an haɗa
Amma gashi nan kun a nan an ce tunda ya ce tunda Ibn Taymiyya ya koma ga Allah ba a sake taimakonsa ba. A nan kuma ya ce Ibn Taymiyya shine yake amintar da shi daga kowane tsoro. Amma kuma motsi kaɗan ku ce an shirka, motsi kaɗan ku ce an shirka. A garin kula inda kun san fana'in da yake cikin nan, ku kan kokolo ku ba ta iya ɗaukawa.
ba za ta ɗauka ba.
Wahum ainu ayani wa qalbi, ga su nan kaca kaca.
Wa qalibi. Su duba assignment, ai su je su duba.
Assignment a duba, Asadul Izala a duba, a duba, muna jira mu ga shi wannan ɗin da ya faɗa wa Ibn Taymiyya shirka yayi ko kuma naku ne shi ba shirka yayi ba, wai namu baya laifi ko? To a duba dai, ba zan takaita ba, zan ba wa shi
Tsawaitawa.
ba zan tsawaita ba, afwan, zan ba wa shi akar makallahu Malam Misbahu, sai shi kuma ya ba mu irin tashi tsarabar da ya ba kawo domin ya ba wa Asadul Izala da shi da mabiyansa. Amma wallahi na ji daɗi da ka ɗauko a shifa kana karantawa.
Ko babu komai, shawarar da muka baka da nasiha da muka ma ta yi amfani. Za ka ɗauko da kai da jama'arka in Allah yadda da ku tsaya kuna ta ɓata lokaci a cikin irin raddi, dassi, ƙarya, za ku iya ɓata ta kuna yin bincike cikin annabi. Amma kuma akwai wani karatu da nake son ƙara ma. Akwai ilimi na cikin fahimtar annabi wanda babu shi a littafi. Tafakkurinka da yi wa annabi salati shi zai sa ka yi idrakin wannan ilimin.
Ƙarin salati.
Tafakkurinka da ya salatinka cikin annabi shi zai sa ka yi idrakin wannan ilimin. Shi yasa su wannan bayan Allah mu gaba ɗaya shehannanmu shukuran lafakaran ba su da aiki sai sanin sai salati wa maza Allah da tafakkuri cikin annabi. Idan ka duba Jauharatul Kamali da abin da aka cika ta shine salatan tu'arifna biha iyahu. Addu'a ake, Allah mun wa annabi salati, mun yaba annabi, mun yaba annabi, Allah da wannan salatin ka sanar da mu annabi Muhammadu. To ta yaya za ka haɗa kanka da wanda su ba su da aiki, da'iman kullum bincikensu bai wuce kawai cikin ya za a yi a san darajar shugaba sallallahu alaihi wasallam ba? Idan ka taho tare, wallahi bismillah ma akwai inda Allah ya bi manzo Allah a ciki. Bismillahir rahmanir rahim kawai. Tafakkurinka cikin annabi shi zai sa ka gane. Salatinka za ka yi wa annabi shi zai sa ka gane. Balle kuma zo alhamdulillah. Qur'anin tas tun bakar hannasi yabo yake wa shugaba. Tas, kuma babu inda za ka duba ka leƙa ba ka ga an faɗa annabi a ciki ba wallahi. Yanzu mu ɗauki suratu Maryam, afwan, ba kawai dai ruhi ba abin da muka zo mu tattauna ba ne. Jazabar shugaba ce ta motsa dole a faɗi wani abu. Kaf ha ya ainun sat. Kuna ban baki ko? Yana cikin Ashifa za ka karanta inda Alƙadi Iyad ya kawo kaf kifayatu alai sallallahu alaihi wasallam alaysa Allahu bikafin abdahu. Kaf ha ha babba hidayatuhu alaihi wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai ainun ko kaf ha ya ya'un ƙarfafa sa da Allah da yayi wa ayyadaka bi nasrihi. Kaf ha ya ainun din kuma kiyaye sa da Allah yi wallahu ya asimuka minan. Kai ranar da ayar nan ta sauka annabi ya ce wa sahabbai kowa ya je yi bacci, Allah ne zai dinga kare ni yanzu. Sat salatin da Allah yake wa manzo Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ka bar mu cikin manzo Allah.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. أئمة الشيخ اهدرينا بهذا المحاضر والتعريف بهندتنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما دار به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Amma بعد, yan wana da suka gabata sun yi karatu da yawa, wanda ya isa a ce kawai ma mun dakata daga wannan karatun da muke yi, amma saboda wannan zalaka harshen shi da yake bayyanawa, yake watsawa duniya, yake watsa barna, to ya zama to dole mu fito mu yi magana akai. Saboda dalilin da yasa mu muke magana, mun wuce level din shi. Ba za mu zo wai muna yi ne nan saboda bayan Allah wanda su suna jin shi, suna bin shi ne kawai, ba su san abin da yake kunso musu na bala'i yake tattarawa yake dora musu akan su ba. Ya zamanto malami yanzu wannan mutane bayan Allah suke bin shi sosai, wanne yake bin su ga halaka, suke yake kai su zuwa ga halaka. Yana ɗibo ƙarairayi, abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba, yana haɗawa, yana zubawa akan dukkan yana against. Ni akan abin da zai magana insha Allah akan ru'ya, akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri, wanne yake dadewa yake inkari tuntuni, wanda idan mutum yana bin shi a koda yaushe zai ga bashi da wani aiki kullun kullun sai dai raddi zuwa ga yan dariƙa cewa ba ana ganin annabi a zahiri sallallahu alaihi wasallam. To ka sani cewa ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bayin Allah, sahabban annabi manzon sallallahu alaihi wasallam wanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurin yaɗa karama ubangiji. Allah ne yake ce masa cikin Alkur'ani: wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yarzuqun. Ka duba fa, ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wa'inda suka taya shi yaƙi a gurin wanda suka taya shi ɗaukar kalmar Allah suka yi shahada. Kar ka sake kai tunanin, kar ka sake tunani ya zo maka a zuciyarka cewa wayannan mutanen matattu ne.
Kar fa ka sake wannan tunanin ya zo, wala ta samanna, kar da ka sake ma wannan tunanin ya zo maka cewa wayannan mutanen da suka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙi cewa su matattu ne. Bal ahya'un, suna raye fa inda rabbihim yarzuquna, suna raye a gurin ubangijin su, kuma manzon ubangijin su yana azurta su. Wayannan fa wannan ka duba wanda suka sai manzon Allah yaƙi ne, to ina kuma ga shi sallallahu alaihi wasallam, ina ga shi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi da bayan rayuwar shi, manzon sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya rage shi, ba abin da ya rage shi, duk ɗaya ne da rayuwar manzon Allah, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a raye da kuma manzon Allah abin da zai iya yi bayan rayuwar shi. Me mutuwa tukuna bai? Me mutuwa? Idan ka duba menene ma'anar mutuwa? Eh, hijabi ne fa, hijabi ne kawai aka sa shi daga wani kai ne fa, hijabi ne kawai aka sa shi daga wani guri zuwa wani guri. To manzon sallallahu alaihi wasallam akwai wani hijabi da zai lulluɓe shi? Me hijabin tukunna? Da me aka yi hijabin? Eh,
Wal kullu minhu.
huwa kullu min, shi kan hijabin daga manzon Allah aka samu hijabin, aka yi mutuwa ma daga yana kai wuta. Eh, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma mutuwa daga manzon ta samu asali. To mutuwa ba ta kai ta lallaba manzon Allah ba, mutuwa ba ta kai ta rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan wannan shine tunanin ka, to ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a ce mutuwa ta lallabe shi. Wai akwai abin da akwai lokacin da yake mutuwa ta lallabe shi, ba zai, akwai wani abu da yake a rayuwar shi kuma a ce yanzu ya mutu, wannan abin ba zai yiwu ba. Sallallahu alaihi wasallam ya ta'ala an zalika. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa, hadisi da ya zo yake cewa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqza. Duk wanda ya ganni a cikin bacci to fasayarani fil yaqza. To ka san cewa wannan hadisin akwai tawili akan shi, masu neman tawili akan shi su ne nan Wahabiyawa. Amma mu ahli sufiya, almajiran sufaye, mun imani da cewa Alqur'ani ya umarce mu cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimaka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajin mimma qadait. To manzon sallallahu alaihi wasallam, mun imani da manzon sallallahu alaihi wasallam ta wannan aya Qur'ani ce, kuma kai ma ya zama wajibi akan ka imani akan ta. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa marra'ani fil manami fa sayani fi yakzati. Manzon Allah ya hukunci, ya ce zai ganni a raye. Kai kuma kana musu ne daga wannan aya da ta tabbata ga manzon Allah, kana neman tawili. Sai munafiki ne nan zai nemi tawili akan abin da manzon Allah, akan abin da mu duk abin da manzon Allah ya faɗa muna imani da shi, ba ma neman tawili akan shi. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abu kaza, shikenan, ba za mu kuma ayar Qur'ani ta tabbatar maka cewa kai ma baka sai dai baka san abin da yake ba, amma manzon sallallahu alaihi wasallam cewa yi fasayara sinu a sinu a cikin fasayara ni, ai ba cewa yi sofairani ba. Kuma kowa ya san me aikin sinu a cikin lugatul Arabiya. Sinu suna cewa sinu ne lit taqrib, sinu tana nuna shi ne sa abu ne nan da zai faru kusa kusa, abu ne nan da zai faru kusa kusa. Idan da a ce alkiyama ne, alkiyama manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi, zai ce saufa yarani, da sanni zai ga, amma sai yarani abu ne yake nufin kusa kusa ba da dadewa ba. Kuma ya kaza dukkan ka je ka duba cikin luga, ba inda aka ce maka wai ya kaza tashin alkiyama ne. Ko kuma idan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashin alkiyama ne, a ranar tashin alkiyama ba wanda ba zai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, har kafirai ma su ga annabi, kuma zai ceto, zai ceci yan wuta, zai ci abin nan. To manzo Allah me amfani kuma ya zo ce da shi fasirin fil gazati? Wannan kowa ami ne ga kowani duk ai abin ma da yasa za a tashi alkiyaman saboda a girmama, saboda mutane su san irin ku, su san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wani ba san manzo Allah ba, saboda su san waye girman manzon Allah a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dalilin za Allah ya ɗaukaka da idan ya ga dama duka ba sai an yi tashin alkiyama ba, duka zai ce wannan yan wuta ne su shiga wuta, wannan yan aljanna ne su shiga aljanna. Allah zai yi haka, amma saboda a tabbatar da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne nan dalilin da za a tashi kiyama, mutane su san waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, yana rayuwa, kuma ana ganin shi a alaƙar da hayati, ana ganin shi alaƙar da hayati, kuma mutane suna yin yana mu'amala da bayin Allah, yana mu'amala, suna mu'amala da shi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo muka ɗauki a hadisin Isra'i da manzon sallallahu alaihi wasallam yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Isra'i zuwa mi'rajin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marartu bi Musa yusalli fi qabrihi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya haɗu da Annabi Musa a cikin kabarin shi, tafiyar shi da zai je zuwa Baitul Maqdis. Ya haɗu da Musa, ya haɗu da Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah a cikin kabarin shi. Kuma sannan bayan manzon sallallahu alaihi wasallam ya isa, ya je zuwa Baitul Maqdis, ya yi limanci ga annabawa dukansu, kuma a cikin annabawan na gaba ɗayan su hadda Annabi Musa a cikin su. Hadda Annabi Musa, Annabi Musa fa kenan. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce Annabi Musa yana sallah a cikin kabarin shi. Sannan kuma ya je ya samu ya haɗu da Annabi Musa, ya mai suka taya shi, suka bi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa kenan. Kuma sannan bayan haka a Miraji a sama ta shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya tafi Miraji ya ga Musa a Miraji a can sama ta shida. To ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarin shi, ga Annabi Musa ya bi manzon Allah sallah, ya bi manzon Allah sallah a Baitul Maqdis, ga Annabi Musa a sama ta shida. Wai dan Allah da Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waye a gaba ne?
Shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Waye a gaba? In har Annabi Musa zai wannan abin zai yi, kuma ba wanne isa zai inkarin wannan hadisin da ya zo, to kuma ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga annabawan nan idan ku rube su, sa annabi Adam, Annabi Isa, Annabi Ayuba, Annabi Haruna, Annabi Isma'ila, dukan annabawa ne nan sun zo sun yi sallah a cikin Baitul Maqdis. Duka annabawa sun mutu, dukan su kowanne ba wanne yake inkarin annabawa sun mutu, sai Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam shine nan yake sama ta biyu. Annabi Isa alaihi salatu wasallam shine nan yake sama ta biyu. Amma duka annabawa kowa ya san sun yi wafati, amma kuma ga sun haɗu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace sallah a Baitul Maqdis. Sannan kuma duka a Isra, a Miraj, manzon sallallahu alaihi wasallam yana ganin annabawan, ya ga annabi wane a sama ta ƙasa, ya ga a sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta har sama ta shida, duka har sai har sama ta biyar ya ga Annabi Ibrahim, a sama ta shida ya ga Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. To dukansu sun da su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waye ya kama da a ce yana rayuwa bayan wafatin shi?
Manzo Allah.
Waye kama da a ce yana rayuwa bayan wafatin shi? To duka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam.
Wa'ada wa haula.
Kuma daƙi abin da yasa suke tattaro da wannan abin, abu ɗaya ne wallahi.
Saboda kar a ce mun Shehu Tijjani.
Saboda ka ce musu, saboda kar a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗu da Shehu Tijjani ya ba su ɗariƙa, kuma wallahi tallahi sun haɗu.
Sun haɗu. Ya ba shi ɗari.
Kuma ya bashi ɗariƙa.
Mun karɓa kuma.
Mun karɓa.
Kuma mun karɓa.
Wanda zai mutu ya mutu.
Sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu tsawaita ba, idan ba za mu ta gama da za mu daɗe muna magana, amma kawai mu idan muka fito da abin da kake jifan mu da shi, kake kareta mu da shi, shikenan za mu wuce ka insha Allah. Za mu ji abin magana zai dawo insha Allah. Za mu ci gaba da wata ƙadiyar. Allah saka alkhairi.
Amin su mami Allah saka da alkhairi. A garbar kallah, a ƙarƙashin hadisin gannan, wai na ji wannan asalin izala yana cewa wai dan rainin wayo ma, wai sai dai annabin ya taso su ya zo ya same su, tashi su je su same su ba.
Na'am. Subhanallah, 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 subhanallah.
To a garbar kallah, wannan tauhidin nasu Allah yana sakkowa ba a su mai sa ba su je su saba Allah ba.
Ya rabbi, ya rabbi.
A Allah ya datar da mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Allah ya ƙara mana sanin darajar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
A nukuda ta gaba da za mu tattauna ita ce akan tara sama da tare sama daga kifowa annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah dan annabi mai so ya fahimci gaskiya, yau idan sama ta gangaro ba bala'i ba ne? To wa ya tara wannan bala'in?
Babban bala.
Annabi ne.
Manzo Allah.
Ko ka so ko kar ka so, ko ka yarda ko kar ka yarda, ko ka rayu ko ka mutu, annabi ne ya tara wannan bala'in kar ya sauko kanmu. Ba ma annabi ba, bari ku ji: walaula daf'ullahi nasa ba'duhum bi ba'din la fasadatil ardu. Ba da ban Allah yana tunkuɗe ma wasu saboda wasu ba, da ardu ta fasta lalace. Ka duba akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu yana cewa ba da ban ƙananan yara da tsofaffi masu ibada ba da dabbobi da suke cin abinci a ƙasa, da Allah ya halakar da ƙasa. To wa'annan fa Allah ya yi dan su, ya kake ganin dan shugaba? Wanda ka duba cikin suratu, ina ji Anfal ne, wa ma kana Allahu liyu'adhibuhum wa anta fihim, ko a cikin suratu Anfal ne, su roƙan ma fa azaba suka yi fa. Sai Allah ya ce a ni ba aka nake ba, a in dai annabi yana ciki to ni ba zan muku azaba ba. To idan annabin ma ya tafi, ai ya bar sahabbansa. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To ba ma da annabi ba, da sahabbai ma Allah ya ba zai yi azaba ba.
Da yara ma Allah ba zai yi azaba ba, da tsofaffi masu ibada ma Allah ba zai yi azaba ba, da dabbobi da suke cin ciyayi wannan su ma Allah zai dube su ba zai azaba ba. Balle dan an ce ma annabi shine yake tara sama, ai ana nufin shi yake tare ma bala'i kar ya same ka. Idan su bai suna magana, duk wanda bai karanci, duk wanda bai darasin karatunmu ba, to lam yafham kalamuna, ba zai taɓa fahimtar zancen mu ba. Namu ne wannan mu muke yi. Idan kuma yanzu duk duniya ba wanda ya sai ce bai fahimci me shi yake nufi ba, yanzu mun warware. Mu ai mu mun fi ƙarfin dictionary ma karatunmu. Karatun sufanci ya fi ƙarfin dictionary. Shi dictionary zaka iya zuwa ma ka je ka duba da kanka, amma karatu irin na sufaye dole sai ka zo gaban su ka zauna sun maka darasin shi kafin ka gane kuma ka ɗauka. Allah ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu. Saboda mun ga lokacin sallah yayi, ba za mu tsawaita ba, ba zan ba wa Sayyidi Misbahu ya ƙara tattauna wata nukutar, sai mu ga abin da Allah zai yi.
Assalamu alaikum. Nukuda ta gaba shine nan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da she yayi magana akai, wanda she yayi magana akan qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Ka ɗauka ka gani. Shin ka ɗauko bayan karatun abin da shehu yayi magana akai, ko kuma ka ci gaba da jin karatun da shehu yayi magana akai, amma saboda tsabar dassi da kissa da neman shari sai ka ɗauko ka ce wurin da iya shehu ya ce ba mu da shi a nan ne, amma da mun ɗauko mun nuna maka. Ka ɗauko ka ce shehu ya ce qul huwallahu ahad, sai shehu ya ce nan manzon Allah ne. Cewa yi da shehu ya ce qul huwallahu ahad, cewa yi nan gurin manzon Allah ne. Ya ce manzon Allah shine nan qul huwallahu ahad. Cewa yi shi nan magana ake ta muƙami ta matsayi na manzon Allah a gurin Allah. Sai shehu ya ce qul huwallahu ahad. Dukka cikin Qur'ani idan ku duba wurin annabawa, wani guri da Allah yake yin magana, wa ilahukum ilahun wahidin, wa ilahukum ilahun wahid. Wahid zaka ji duka haka yake zuwa, duka wahid wata yake zuwa. Haji idan ka duba suratul Zumar, ga gurin da Allah yake cewa walau arada Allah an yattakiza wala latsafa ma yakhluqu ma yasha subhanahu wa huwa allahul wahidul qahhar. Wahid ne ya zo a nan gurin duka wani guri, amma da Allah subhanahu wataala zai yi magana ga manzon sallallahu alaihi wasallam, me Allah subhanahu wataala ya ce? Qul huwallahu ahad. Baran ɗauke kan kai ka baya cikin suratul Ahzabi, a gurin da Allah subhanahu wataala yake cewa, zan shiga da magana, Allah yake cewa ma kana Muhammadu aba ahadun. Kaji nan kuma Allah me ya ce? Qul huwallahu ahadun. Can ne kawai Allah ya ce ma kana Muhammadin aba ahadun. Idan Allah zai magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ce mai yake ahadun kwal kenan wanda babu na biyu. Manzon Allah Allah ne kwal wanda bai da na biyu. Sannan manzon Allah ma shine kwal wanda bai da na biyu. Idan Allah zai magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce bai magana yake sa musu a cikin sa ce ahadun. Idan kana jin larabci ka ji akwai bambanci tsakanin ahadu da wahidu. Ahadu shine nan wanda bai shi da bai da na biyu. Idan ka ce wahid zaka iya cewa suna, zaka iya cewa salasa. Amma idan ka ce min ahadu, ka faɗa min menene na biyan ahadu. Akwai wani abu da ya zo na biyan ahadu? Ba za a yi ba. Idan Allah subhanahu wataala ya ɗauki siffofi ta ahadiyya, Allah subhanahu wataala shine kadai ahad a matsayin shi. In Allah subhanahu wataala kallo kulli shay'in wanda ba komai a saman shi. Sannan idan ka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya ɗauki ahadiyya shi, wanda shi kadai ne nan a wannan siffar shi, a wannan makamin nashi, babu na biyu. Ba wai bauta ake ba, ba wai wani abin da ake makara nashi. Qul huwallahu ahad Allahu samad. To Allah ne wannan matsayi ne da Allah yake magana da manzon Allah, ba wai ana nufin manzon Allah shine ake nufi da bauta kuma shine ake nufi da Allah ba. Ba haka ba ne. Kai adalci ba kanka, kuma kai adalci da mutanen da suke jinka, kai adalci da sauran mutanen da suke karatu Ahlus sufiya. Idan za ka yi kafin ka yanke hukunci duk abin da za ka yi, dan Allah ina baka shawara, ina baka shawara, ko da ba za ka ɗau shawara ta ba, to ka ji abin da zan faɗa maka, ka ji abin da zan faɗa maka na ayar Alƙur'ani, ka ji ko kuma ka ji abin da ka faɗa maka kawai na ayoyin Alƙur'ani ka ji. Dan idan ni ban kai faɗa baka shawara ka ji ba, to ka je ka duba Alƙur'ani ka ji abin da Allah yake faɗa. Ka ji tsoron Allah kawai. Ni abin da zan iya ce maka kenan, ka yi adalci tsakaninka da mutanen da suke binka da kuma mutanen da suke yin karatu ke ɗaukowa kana yaɗawa, kana cewa ga abin da suke, kana laƙana musu kalmar kafirci.
Idan wani ya ci da wani kafiri, to tabbas cewa wannan kalmar kafirin ba ta faɗuwa a banza. Dole tsakaninsu a cikinsu akwai kafiri a ciki. Kowanne aka cewa kafirin tabbas ya zama kafiri, ko kuma kalmar nan ta dawo gurin wanne ce wannan kafirin, wanne kalmar kafircin nan ya tabbata shine kafiri. Kana ta maganganu kana cewa shehi kaza, shehi kaza, me yi bambanci da dan anti? Ka taba zuwa ka zauna da shehi? Ko kuma ka taba zuwa ka aiko wani ya zo ya zauna?
To me bambancin ma masu littafin nan da su marasa yan anti?
Sallallahu alaihi, to ka bari ma. Ga wannan ma me bambanci su? Gwara su me bambanci su, me bambanci su dan anti? Wayannan ilimi ne fa. Kar mu shiga ne nan da yawa. Amma dai ka ji tsoron Allah, ka san abin da kake yi, idan daidai ne, idan ba daidai ba ne. Zan tsaya a nan, zan dakata insha Allah, zan ba malam ya zai mana katima Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Malam Misbahu da Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi, duk kun warware mana duk wannan da sisa da Asadul Izala yayi. To insha Allah za mu rufe taron mu da kamar yadda Malam Misbahu ya faɗa a ƙarshe, ya ce kalmar kafirta wani bawan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyumal muslimu qala li aki ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wani musulmi da ya kira wani dan uwan shi musulmi ya ce mishi kai kafiri ne, to tabbas cikin biyun ɗaya, in ma wanda ya ambaci wani da kafirin ya zama na shi ne kafirin da ya yi magana, wa in ma kuma wanda ya jefa da kalmar kafircin ta tafi gare shi. Ka ce mana kafirai, mushrikai, to duk ga karatun an fitar maka yadda yake, sai ka je ka tuban ma Allah. Mu alhamdulillah yan ɗariƙa, dalilin da ya sa Shehu Tijjani a koda yaushe muke ƙara saka mishi da alkhairi, muke mishi addu'a.
Wani kuɗa ɗaya da ba mu tattauna ta ba karamar halawa. Bari mu ɗan jefa ta a taƙaice, ba ta wuce minti 1 ba.
To.
Na'am. Yawwa, afuwan da Allah, na manta sai yanzu abin ya dawo mu. Ya yi magana akan a mu'amalan muridi da shehinsa a cikin Muniyatul Muridi, ya ɗauko sai yake fassarawa, an ce daga ladabin muridi shine kada ya auri matar shehinsa, ai matar malaminsa kenan ko? Kuma duk wanda ya sanar da kai harafi ɗaya na daga addinin Ubangiji, to kamar babanka yake a addini.
Fa annama abuka fi din.
Kuma in dai da kunya da tsoron Allah, in dai da kunya da tsoron Allah, cewa fa aka yi muridin ne ba zai auri matar ba, ba wai an haramta wa al'umma gaba ɗaya ba ne, kamar yadda su matan shugaba sallallahu alaihi wasallam an haramta wa al'umma gaba ɗaya ne, wa azwajuhu ummahatuhu, dukka al'ummar manzo Allah gaba ɗaya an haramta musu matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan dan misali a kai muridi ne ba na wannan shehin ba, za ka iya auren matarsa, ba haramun ba ne. Amma kai kunya da kunya da kunya malam, kai yanzu zaka iya malamin ka rasu, zaka iya auren matarsa? Amma saboda kai kullun so kake duk abu mummuna sai ka nasabta daga da sai ka nasabta wa yan dariƙa.
Kai kai nasi na shi
Ba a haka, ba a haka.
ba shi misalin matar wa da ƙani.
Yanzu wannan to matar wa da ƙani, yanzu kai ƙanin ka zai mutu ka je ka auri matarsa? Ba kunya ne?
Da ranta ma su rabu, muƙaddara su rabu, ana barin
Da ran me ba me Hausawa suke cewa ana barin halak dan kunya, kuma kana jin kunya shinka. Mu yadda muke ma'amala, kamar yadda mai ta'alimi yake faɗa, ce wa min tauqiril muallim ta'azimu ibnahu, ƴaƴansa ma zaka girmama su, balle uwar ƴaƴan su ma zaka ɗauke su, zaka ɗauke ta ita ma mahaifiyarka kenan. Ba wai ana nufin an haramta wa al'umma gaba ɗaya ba ne matan shehannai, babu wannan. Kana cewa wai ko me in muka yarda annabi na da shi, to menene ma ba shi da shi? Wai duk abin da kuna cewa annabi ya san gaibu, saboda idan mun yarda ya san gaibu sai ku dawo ku ce ai malaman ku sun san gaibu. Kuna cewa annabi ana tawassali da shi, idan mun yarda ana tawassali da shi sai ku dawo ku ce ana tawassali da annabi da shehannanku. Hai, ya billahi, wannan wani irin yana ce a ido.
abin mishi wannan karatun mun mishi ya bi karatun baya zai gane.
Haba, haba.
Allah ya saka da alkhairi malata. A taƙaice kamar yadda aka ƙara gabatarwa, ina magana akan ɗariƙar Tijjaniya. A koda yaushe muna yin istighfari, salati wa annabi, la ilaha illallah. Muƙaddara mun je mun kafirta, muna yin istighfari, muna yin salati, muna yin la ilaha illallah ko da yaushe. To Malam Asadus Sunna, aje Asadul Izala, a koma aje a ci gaba da istighfari akan kalmar da ka ambace mu da shi kafirai. A manzala sallallahu alaihi wasallama ya siffanta munafiki da wasu siffofi, kuma mun same ka da wannan siffofin. Kai munafikin addini ne. Menene dalili?
A ce ayatul munafiqu thalatha: idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina kana. Mun same ka da biyu, ɗaya kuma Hausawa suna cewa a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Yanzu al'ummar da suke tare da kai sun aminta da kai, sun yarda da cewa za ka iya kai su gurin Allah, sun yarda da cewa duk abin da kake faɗa gaskiya kake faɗa musu. To ka zo kana yin dasisa, kana yin ƙarya, kana faɗan abin da kake so ka faɗa. Duk abin da suka yarda ka ɗaura su a hanya mara kyau, ranar tashi alƙiyama za ka tsaya tare da su a gaban Ubangiji. Baka ga Annabi Isa da Allah ya tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yaqulu li an aqula ma laysa bi haqq. Ce sai da ya faɗi ya suma ma, saboda an kira shi, Ubangiji ya ambace shi da kai ne kace. To kai kuma ka zo kana faɗan abubuwa suna bin ka, suna dogaro da kai. Ko shaidan an ce ranar tashi alkiyama in ya zo mutum ya bi shi ya ɓata, Allah zai tambaya, kai ne ka ɓatar da shi, ina ya ganni? Shaidan zai ce shi
Inna Allaha wa'adakum.
Wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftum. Ka gani ya zo zai kare kanshi, shi ka ganni sanda na zo na ce maka to, amma kai gashi na ra'iyan kuke magana, kana batar da su, kana sa su a cikin duhun jahilci. Kuma sannan ƙarya, akwai alamar ƙarya a cikin alamar munafiki. Gashi nan duk yanzu ka yi ƙarya abubuwan da kake faɗa, saboda baka duba ba, ka ce Shehu Ibrahim bai faɗa ba, Shehu ya yi mishi ƙarya ne ko kuma ya faɗa abin da ya so ra'ayin shi. To Shehu Ibrahim ya faɗa, kuma gashi nan an karanta maka a cikin Firiyar Tafsir. Karatun kai ne ƙila ƙwaƙwalwarka bata kai ba, ko kuma ka gani ka yi idiraki so, amma saboda ka yi dassi, ka yi ƙage, shi yasa sai ka yi amfani da wannan dama. To muna baka shawara, a bi abu a hankali, a yi adalci wa kowa. Kar ka ɗauke mu ba musulmai ba. Ka ce mana ba za ka yi mana mu'amala na musulmai ba. Idan ba ka yi ba, millions ɗinka sun yi. Dan kai kaɗai da kai da mabiyanka marasa son gaskiya, dan ba ku ɗauke ma musulmai ba, sai me? Shin idan mun je gurin Ubangiji ana yi mana hisabi saboda kai baka yadda mu musulmai ba ne ba, Allah zai samu wuta? Baka da wannan dama. Shin kai da kake tunanin kai musulmi ne, ka tabbatar da cewa Allah ya karɓi musuluncinka? Ka tabbatar da cewa ranar tashi alkiyama baka da wani matsala da kai da Ubangiji wanda za ku yi hisabi? Ka je ka yi ƙoƙarin kare kanka, saboda shi mutum yana nemo, yana leƙe ne ya ga aibin wani. Wal aibu minka qad yura, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, ce la tazkur aibu mri'in wal aibu minka qad yura. Kar ka je kana faɗan aibin wani. A lokacin da kake ƙoƙarin faɗar aibin wani, kai kuma a lokacin naka kake tsarantuwa, kake yin tsirara, ana ganin naka. A kiyaye, a rinƙa bin abu a sannu a hankali, a yi adalci. Shi ilimi yana son adalci. Duk abin da za ka yi, ka ba shi haƙƙin shi. Idan kuma aka sauka akan hakan, to sai mutum ya je yana ƙoƙarin ya ɓata wani, sai ya ɓata kanshi. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa wannan karatu da muka yi ya amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya fahimtar da wa'inda ba su fahimta ba, wa'inda kuma suka fahimta Allah ya ƙara tabbatar da su akan fahimtar su. Har kullum muna ƙara faɗa kamar yadda Malam Hassan ya faɗa, ya ce mun ga ka ɗauko Ishfa, shawaran da ya baka ka karɓa, alhamdulillah mun yi farin ciki da haka. Kuma in ana bi a hankali, wata rana za ka riski abubuwan da duk muke faɗa, za ka tabbatar da shi, ko kuma za ka yi wani irin alaye ne yadda kuke yi. Asan idan aka zo sai a yi dungu, in aka zo gurin da ba a so, gashi dai ra'iyan ya fita darajar manzo Allah an faɗa, sai a yi dungu. Kuma masu bi an yi muku dungu an wuce, an yi wani duka ɗaya an ƙyale karatun, sai a ja baki sai a wuce, sai a rabu da ku, saboda ba a so ku fahimta. To a bi sosai. Kuma na ji tun farkon karanta tan ma ka fara faɗa, ka so ka yi ra'ayinka, ka ce su 'yan bidi'a ba irin 'yan bidi'a ba, suna ɗauko abubuwan da ba shi ba. Idan hadisi ya raunana sai a riƙa ƙaƙaba wa manzo Allah. Idan duk abin da muka tattaro sai mu ƙaƙaba, duk da zai karanta Ishfan amma kuma yana faɗan 'yan bidi'a suna yin wani abu a cikin Ishfan. To ka karanta, idan ka karanta za ka fahimta. Allah ya baka dacewa da mu baki ɗaya. A nan za mu tsaya insha Allah, za mu yi addu'a. Karanta wa shehi Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku. Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi jan ƙarfin gwiwa, ya ƙara mishi rayuwa mai albarka bijal Mustafa, ya dafa mana da malamanmu da iyayenmu, Allah ya dafa musu, da 'yan uwa da abokan arziki da masoya da ahbab baki ɗaya. Allah ya taimaki kowa a cikin al'amuran shi, Allah ya sanar da mu addini.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد. Kai malamai, Allah sassaka.
Saka da alkhairi.
Allah sassaka. Shehu Muka, Allah sassaka.
Ashar ya kai tirela ɗaya ko?
Amin.